Ƙarshe, ina kira ga waɗansu daga cikin malamai da masu wa'azi su ji tsoron Allah, su sani cewa matsayin da Allah ya ba su, kujerar da suke a kanta ta wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta fi ƙarfin a dawo ana ba azzalumai kariya da ita. Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci sai wuta ta shafe ku. Allah ga wani Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa inna anzalna alayka kitaba bil haqqi litahkum bainan nasi bima araka Allah. Yace wala takun lil kha'inina khasima. Mun saukan ma da alquran ne domin kai hukunci na gaskiya da abin da Allah ya sanar da kai, amma kar ka kuskura kasance mai bayar da kariya ga azzalumai, mayaudara, macuta. Wannan ba aikin ka ne ba. Saboda haka malami ba kare wani gwamna ko minista ko sinata ne aikinsa ba. An cewa ne ana tuhumarsa da kuɗaɗe kaza, ba a san abin da ya su ba, sinatawa ne ko ministawa ne, kai ba ruwan ka zo kana kariya wani, shi ya zo ya kare kansa. Domin tambayar da ya kamata a yi masa shine ina ya samu wannan kuɗin, wani hali al'umma su suke ciki da ya tara irin waɗannan kuɗin bai komai ba. Matsayinsa na senata, wace rawa ya taka a majalisa wa ganin cewa an ɗauki mataki domin an kare rayukan dukiyoyin mutane? Wace gudunmawa yake badawa domin a dakatar da wannan ta'addacin da yake faruwa? Ana tuhumar mutum da zalunci, ana nuna evidence, ka hito ka riƙa cewa ai mutum ne mai taimako, yana raba tirololin abinci, yana ba da tirololin taki, yana taimakon malamai, yana yin kaza. A wannan ƙoƙarin kake ka kare shi, ka wanke shi. Ba a ce baya yi ba, amma wannan zaluncin da ya haka ne ko ba haka ne ba? Ko me amfanin abin da yake raba na abinci da takin zamani? Mutum ne ya shanye ma ruwan jiki, ya tsotse ma jini, sai yake kama ledojin fiye wuta a gida. Dalla amfanin me za su yi ma? Ba abin da za su yi ma. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina bayar da kariya ga azzalumai, cewa ministawa ne ko NSA ne ko sanatawa ne, ana tuhumar su sun riƙa wurin tsaro, ba su yi kaza ba su yi kaza ba. Abu ne da yake zahiri, dole mutane su faɗa. Kuma na daga cikin yaudarar cin da cin amanar al'umma, an baka minista ko kana sanata, kai ne shugaban kwamitin tsaro a majalisa, ko kana NSA mai ba shugaban ƙasa shawara na tsaro, a ce wai kai ne ke dawa kana magana wai a yi sulhu da 'yan ta'adda. Kai ke kiran malamai wai ka ce fulanin nan zalunta su an kai, an ci amanarsu. To wa ya ci amanarsu? Tambaya, talaka ne ya ci amanarsu? Ko dai ya kasance shugabanni ne, shugaban kasa da gwamnati da ministoci ko da sanatoci. To ai musu ci gaba da kama su suna kashe su, in dai su ne sun yi mi sun mai da martani kenan. Tunda ba talaka ne ya ci amanarsu ba, to me haɗa su da talaka? Kafin a kama babban mutum ɗaya sai an kama talaka 10,000. To me magana cewa cin amanarsu an kai? Saboda wannan ba su kariya ne da ƙoƙarin kuma kawo rashin zaman lafiya, cewa wai cin amanar su aka yi, ya kamata a yi sulhu da su, ya kamata a yi kaza. Wannan ba daidai ne ba.